To ga wannan challenge an ba su. Saboda haka ba Alkur'ani suke so ba. Inda Alkur'ani suke so, da sun yadda Annabi zai yi bayani. Kuma duk wani ɗan Tatsine a majalisinsa, idan ya karanta aya, bayan ya fassara, yana bayani da bakinsa ko baya yi? Kai ne ka isa ka yi bayani, amma annabin da aka tura Alkur'ani, aka saukar Alkur'ani, ba zai yi ba? Bayan Allah ya ce wa Annabi: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim." Litubayyana, me ma'anan litubayyana? Ana nufin ka yi bayani, domin lamun ɗinnan lamun ta'alil ne. Shi yasa shi kaɗai aka zaɓa aka saukarwa da Alkur'ani. Don haka duk wanda ka ga ya fito yana cewa shi mai ra'ayin Alkur'ani ne, bai yadda ba. Wani ma na ji yana faɗi kwana-kwanan nan, an ce ko daga ina yake, matakila ma nan jihar Kaduna yake, sai ya ɗauko hadisi ya jirkita ma'anarsa, ya ce wai hadisi ne a cikin Buhari, alhali kuma ƙarya yake yi, hadisin ba a Buhari yake ba, a cikin Imamu Muslim yake. Buhari bai kawo wannan hadisin ba, wanda wasu mutane suka zo, Annabi ya yi musu faɗa, sai yake cewa wai an ce Annabi ya zage su, kuma gashi nan shi bai yarda da wannan maganan ba, Annabi baya zagi. Alhali Aisha tana cewa mutanen nan sun zo wajen ka rashin sa'a, cikin rashin sa'a ka yi masu faɗa. Sai Annabi ya ce, baki sani ba ina da alkawari tsakanina da Ubangiji na cewa duk wani mutum musulmi da ya zo gaba gare ni, idan na yi masa faɗa saboda abin da ya yi, ko kuma na zage shi saboda abin da ya yi, to na riga na roki Allah ya sanya wannan zagin da wannan jan kunnen kafara ce, gafara ce, ɗaukaka ce gare shi in Allah ya yarda. Saboda haka 'yan Tatsine, inda gaske ku musulmi ne, ku koma ku bi musulunci kamar yadda Annabi ya karantar, kamar yadda sahabbai suka fahimta, kamar yadda tabi'ina suka fahimta. In ba haka ba kuma Allah zai kunyata ku tun daga duniya kafin lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.